أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya taimake mu kuma ya ba mu nasarori a cikin al'amuranmu. Allah ya ƙara taimaka mana, ya ci gaba da ba mu nasarori a cikin lamura na rayuwarmu fi duniya wal akhirati. Alhamdulillahi, kwana biyu an ji mu shiru. Lallai hakan ya faru ne sakamakon ayyuka da muka shiga. To amma alhamdulillahi mun samu kammalawa, kuma za mu ci gaba da ba da sirrika kamar yadda aka saba, insha Allahu ta'ala. A yau sirrin da muka zo da shi, sirri ne muka zo da shi na mallaka. Kuma ita wannan mallaka, lallai mallaka ce wacce take mai gigitarwa. Kuma mallaka ce wacce take mai rikitarwa. Saboda haka lallai ba mu bayar da ita don a cuci wata ko kuma wata ta yi wa wani don ta cutar da shi ba. In dai ka san ba auren mace za ka yi ba, to kar ka yadda ka yi mata wannan. Ke ma idan kin san ba aurar mutum za ki ba, kar ki masa. Saboda mallaka ce wacce take tana sa mutum ya kamar hauka-hauka. Saboda tsabar soyayya. Insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanku na farko wannan channel mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sirrikanmu idan mun ɗora. Wanda yadda ake wannan sirri, wannan rubutu da kuka gani shine ake rubutawa. Duk inda aka buɗa, za ka rubuta sunanka a sama, ita kuma nata a ƙasa. Idan kuma mace ce za ta rubuta sunanta a sama, wanda take so sunan shi a ƙasa. To haka ake rubutawa. Kuma ana rubutawa ne a jikin farar takarda wacce babu zane ko ɗaya a jikinta. To a jiki ake rubuta wannan sirri. Idan an rubuta shi, shikenan sai a samu wani turare wanda ake ce masa ɗisun riba, ɗisun riba da kuma rihatul hubbi. Su ne nan ake samu, hayaƙi ne gaba ɗaya. To za a yi wa ita wannan takarda da aka yi rubutu hayaƙi, kuma kafin ta bushe ne ake so a yi wannan rubutun, a yi wannan hayaƙin. Da an yi wannan hayaƙin, shikenan sai a naɗe wannan laya. Idan an naɗe ta, sai a bari sai dare ya yi, kamar dai 12 haka ko sama da haka, duk ko da yaushe mutum yana iya yi. To za ka ɗauki wannan laya bayan an naɗe ta da zaren naɗi. Zaren na naɗi ake naɗewa da ita, ba irin zare na wanda ake ɗinki da shi ba. To idan an naɗe sai a kai ta ainihin wato jikin bishiya, kowace irin bishiya ce. Sai a je a ɗaure wannan laya da zare. Mutum idan ya hau zai samu kamar wani ɗan reshe haka, sai ya ɗaure ta a jiki yadda iska za ta riƙa ɗan kaɗa ta. To insha Allahu in dai iskan nan ka sa yadda za ta kaɗa wannan layar, to fa an wuce wajen. In dai iska tana kaɗa ta, to kamar yadda take kaɗa wannan haka in mace aka yi wa za ta riƙa jin zuciyarta tana raurawa, tana kaɗawa, in ba ta neme ka ba, ba za ta taɓa jin daɗi ba. Haka idan namiji aka yi wa, kai ma in ba ka neme ta ba za ka taɓa jin daɗi ba. Wannan shine sirrin, kuma sirri ne wanda yake mujarrabi. Saboda haka ba mu bayar don wani ya cutar da wata ba, kuma ba mu yarda wata ta yi don ta cutar da wani ba tare da auren shi za ta yi ba. Wannan shine abin da yake faruwa insha Allahu ta'ala. Kuma muna godiya da kuke kasancewa tare da mu a lokacin ma da ba ma samun yin wannan ayyuka, ba mu samu fito muku da sirrika ba. Mun ga kuna ta ƙoƙari wajen ci gaba da kallon sirrikanmu. To insha Allahu mun dawo, za mu ci gaba da kawo muku sirrika wanda suke masu ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma ta kowanne fanni lallai za mu yi ƙoƙari mu ta zaƙulo muku sirrika insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamarinmu.
Allah ya ƙara dafa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.